Bayan Allah, dan Allah, wai muna ma jin kunya Allah kuwa? Me muka shirya gaya ma Allah? Duk shekara ta je ta zagayo wata 12, ba mu san sanda za mu ƙara ma kayan abinci tsada ba sai Ramadana ya zo. Sanda ya kamata mu tausaya ma bayan Allah. Manzon Allah ya ce wanda ya tausaya ma wanda ke cikin kunci, Allah zai tausaya, zai yassare masa a ranar alkiyama, duniya da lahira. Amma mu yanzu ne muke son mu wahalar da mutane. Don Allah, yanzu Buhari ne ya zo ya ƙara kuɗin tumatir a kasuwa. Buhari ne ya zo ya ƙara kuɗin magi da gishiri da shinkafa da ruwa. Kowanne ba za mu tausaya ma kanmu ba fi sabilillahi. Don Allah, ina ake son me za mu je mu gaya ma Allah? Muna ji muna gani duk 11 ga watan Nuwamba in ya zo, an san Kirsimeti ta kusa. Duk wata kasuwa ta duniya, online da offline, za ka ga ana discount kuɗi, ka je ka sai abu a arha. Nan wata hukuma a wani jiha ta dinga cewa a daina cewa Black Friday, a daina cewa Black Friday. Na yi magana a kai, in Ramadana ta zo ai koyi, hukumar nan ta tirsasa 'yan kasuwan garin ta su rage kuɗin abinci mana. Aka ce a daina cewa Black Friday, an hana celebrating Black Friday saboda Christmas ta zo, mutane na sayan kaya da arha. Mu ba mu tausaya ma kanmu ba. Fi sabilillahi, a wannan Ramadanan, a wannan wahalan da ake ciki na rayuwa, mutane saboda ba mu tsoron Allah, muna da mind ɗin da za mu dinga ƙara ma abinci tsada. Kuma mu ce muna son mu gani da kyau. Ba dole ma rayuwa ta dinga mana wahala ba. Ga mutane sun tara hundred of millions, billions, mutane ba su kwanciyar hankali, mutum zai kasa bacci sai ya sha ƙwaya, billionaire ne. Duk ba irin wannan abin ya jama'a, wai kuma sai ka gama wannan muguntar ɗan kasuwa, ka gama danne kaya a store, ka zo ka ƙara ma talakawa da Ramadana, wai kuma sai ka je kana biya ma wasu malamai, ka ce su je wai umara su roƙan maka Allah. Allah ya baka sa'a a kasuwa, saboda kai baka san logic ɗin rayuwa ba, ko baka san logic ɗin rayuwa ba, ko kuma wani abu ya faru da kai na kasuwancin ka, kai game da asara, ka ce maƙocinka ne ya sa maka hannu. Kowanne ba gwamnati ba za ta mana komai ba. Abin da kake da shi a matsayinka, ka tausaya ma mutane. In kai retailer ne, wancan kamfani ya ƙara, ina ƙaddara kana da shago, kai discount ɗin 5% saboda Ramadana. Kai wannan fi sabilillahi, Allah ya sani. Kai wannan, Allah na yi saboda Ramadana ya zo, saboda bayinka su samu sauƙi. Don Allah, don Annabi, ba za ka ji daɗi a ranka ba. Ba mu kunya Allah, ba mu jin tsoron Allah, ba mu tausaya ma kanmu. Ko ƙosai kike saidawa na naira 10 10, Ramadana ya zo, ko ma saidawa guda 12 ₦100, guda shida ₦50, saboda kawai Ramadana ya zo, mu tausaya ma kanmu. Ga Jaziratul Arab nan, Larabawa sun rage, sun discount a komai, amma sai an yi magana Bahaushe yan yan yan, mu dinga ji kamar mu muke da addini. Ba inda abin nan yake faruwa sai a nan. Duk wata kasuwa ka je ku gani a arewa, gashi nan abubuwa sun yi wahala, ƙara tsawwala ma kanmu muke ba gaira ba dalili. Ba dole mu dinga ganin wahala ba. Ai dama Allah ya gaya mana, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Gashi nan mun canza, mun zama mutanen banza, mugaye, azzalumai. Duk talakan da ka gani shi ma so yake kuntata ma talaka na kusa da shi. Yanzu wani yana nan yana jin daɗi, lokaci yayi da zai biya ma yaran shi umara, lokaci yayi da zai biya ma matan shi umara, ya samu riba saboda ya ninka kuɗin Ramadana. Dole ka mutu ka bar millions, ka bar billions, yaranka su je su sha codeine da shi, su lalata kuɗin, su fasa kwalban codeine ɗin kana ƙasa. Ba gaira ba dalili, saboda ba mu tausaya ma kanmu, ko kuma ka hau auro matar da za ta kashe ka ba gaira ba dalili. Wallahi ba mu tausaya ma kanmu. Ba komai ne gwamnati za ta yi ba, ba komai ne, mu ma azzalumai ne, mu ma mugaye ne, ba mu tausaya ma kanmu wallahi. Sai da Ramadana ya zo a wannan lokacin, lokaci da ya kamata ka kwashi garaɓasa ka tausaya ma bayin Allah. Lokacin da ya kamata mu tausaya ma bayin Allah, mu mai da abu da sauƙi, mu samu lada. Sai mu ne masu addini mu dinga buɗe baki yan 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 yan, muna nema mu dinga kashe kanmu. Wallahi Allah ya wadaran naka na lalace. Allah duk wanda ya kuntata ma talaka, Allah duk wanda ya kuntata ma talaka dan ya samu arziki ko dan ya shi ya samu walwala a rayuwa dan mugunta, Ubangiji Allah ka hana shi jin daɗi a kuɗin nashi. Allah duk wanda ya ɓoye abinci dan ya ƙara tsada ko dan yana da hanyar ragewa ya ƙara ma abinci tsada a Ramadana nan, Ubangiji Allah ka hana shi jin daɗin kuɗin da zai samu, duk riban da Allah zai bashi.